Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Muna cikin littafin nan ne mai waina 'yar mulmula, wallafar Zainab Ahmad wadda aka fi sani da Real Antizi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a yau. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija Balaraba Inyas. Mun tsaya ne a inda Sailuba ta gudu ta shiga duniya yayin da ta haɗu da wata 'yar barikin mata. Za mu ci gaba ne sannu-sannu. Khadija ta ji babu Sailuba, duk a zatanta tana maƙota, amma jin shiru ya yi yawa ya sa ta ce, "Mama, wai ina Sailuba ne?" "Oho, ni ina zan sani, na dai bar ta nan zaune na shiga ɗaki sallah, to ban ƙara ganin ta ba." Sharewa suka yi abunsu, sai dai Khadija tana ta tunanin ina ta je har yanzu da wannan tsohon daren, amma bata dawo ba. Sannu sannu har 12n dare babu Sailuba, babu dalilinta. Mama ce ta ce, "Ko dai yarinyar nan guduwa ta yi? Na ga har yanzu ba ta nan, aiko in guduwa ta yi duniya gaskiya ta yi ƙarƙon kifi daga ruwa ta koma wuta. Aiko mama in dai Sailuba guduwa ta yi, ba ni ba ta, wallahi ba zan iya ba." Duk wannan abin da ya faru da ita bai zamar mata ishara ba. Tabɗijan, daga haka suka yi shigewarsu ɗaki suka yi kwanciyarsu. Shiru shiru Sailuba bata dawo ba, nan Khadija ta tabbatar da ta shiga duniya, ta yi Allah wadai da hali irin na Sailuba. Sai dai wata zuciyar tata ta ce mata take wannan uban tsinuwa da mamanta ta yi mata da babanta, ai in bata shiga duniya ba ma da sauranta, tab Allah ya kyauta. Sun ci gaba da sabgoginsu kamar ko da yaushe. Talatuwa ce ta yi sallama, nan ta kama 'yan aikace-aikacenta tana gunguni a zuciyarta. Ni ma yanda za ta yi masu farraƙu da barandami kawai take tunani, don ko ba zai yiwu ba suna talakawa tilis da su amma ta dinga yi musu aikatau. Hakanan kawai tana aikinta ta ji Khadija tana ta rera waƙarta. Ta ji tana ta rera waƙarta ta bar mani coge, kai ku kama sana'a mata ko don ku huta takaicin zamani, lale lale maraba da ke zinariya. Kafin Talatu ta gama aiki ba za ta iya ƙirga waƙar da Khadija ta yi ba, ta yi wannan. Ta sake ta kamo wata, a haka har ta gama Khadija tana waƙarta. Can dai ta ce haka za ki ƙare mai baƙin hali, ko kallon ta Talatu ba ta ce ba, ta yi waje abinta tana neman hanyar da za ta fanshe wannan cin kashin da 'yar cikinta take mata a koda yaushe. A ɓangaren Sailuba kuwa, tana fita ta samu a daidaita ta masa kwatancen gidan Ladi. Ladi a ji daɗi. A take ya ce mata ya san har ɗakin Ladi. Ta yi mamaki yadda aka san Ladi a ji daɗi, ita kuma ko kusa bata taɓa jin sunanta ba. Wata zuciyar ta ce, a ina za ki santa ke da ba wani fita kike ba? Sai kasuwa wajen talla, ke ba waya ba bare ki dinga jin halin da duniya take ciki. Da wannan tunanin ta ji mai a daidaita yana faɗin mun iso. Waiwayowa ta tana faɗin, malam wallahi ko ficika ban da shi a hannuna wallahi, amma tunda ka san nan gidan dan Allah ka dawo wata ran zan biya ka. Kan bu a take ya lailayo wani mugun zagi ya luƙa mata yana faɗin, kin ma isa? Ai wallahi baki isa ba. Bari ma ki ji, ko ki ban kuɗi na ko kuma wallahi yanzun nan mu yi ɗaki kina da in dirje ki iya son raina da kuɗaɗe na. Jin yana maganar dirza ta ce, dakata malam, kuɗin naka har nawa ne da kake maganar dirza? An gaya maka ni karya ce da zaka ci a 200? To wallahi ƙarya kake yi. Dalla tsaya na shiga ciki na Maladi magana ta bani na baka. Daga haka ta cikin gida da 'yar jakarta. A hankali ta bi gidan da kallo, gida ne ɗan madaidaici amma komi ya ji dan ba ƙaramin kuɗi Ladi ta kashe masa ba. Ta gyara kayanta saboda manyan mutanen da suke yawan zuwa gidan nata. Sallama ta yi amma jin shiru ya sa ta yi hanyar da take tunanin falo ne, tana zuwa ta yaya labule haɗe da sallama.
Zazzaune ta gansu sun kai su biyar a falon, kowacce da abin da take. Amsawa suka yi a tare suna ɗaga ido suna kallon ta. Ladi da ke hakimce ta ɗago ido ta kalle ta, kallo ɗaya ta mata ta tuna inda ta santa. Da fara'a ta amshe ta tare da nuna mata kusa da ita tana faɗin, ga wuri ki zauna. Hajiya, wallahi mai adaidaita yana waje ne, gashi garin sauri na baro kuɗina a gida, don Allah ki ban 200 na basa. To to, ta faɗa ta zare ta bata, ta je ta sallame sa ta dawo nan falon ta zauna tana gaishe su. Hajiya, sabuwar yarinya kika yi halan da eh kawai ta ce tare da juyowa wajen Sailuba tana faɗin, barka da zuwa duniyar 'yanci yarinya, kallo ɗaya ne miki na gano kina taɓa iskancin unguwa, to da na lura na gano ba ƙaramin kasuwa zaki ba, kuma ni ma zan ƙaru da ke tabbas, shi yasa na maki tayin shigowa wannan ƙungiya tawa tare da fatan zaki ban haɗin kai. Bana matsawa sai na ji tarihin yarinya, duniya ce fa, duk abin da ka so shi za ka yi, sai dai fatan Allah ya mana mai kyau a lahira. A take suka sheƙe da dariya suna faɗin amin. Bana takurawa akan kowa, duk abin da kika ga kina so shi zaki. Misali kina son harkar mace da mace, ina da wanda zan haɗa ki da su ki yi kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, ko kuma namiji kike buƙata to babu damuwa, in ma dukka zaki haɗa to duk ki ai gabanki ne, Allah ne ya baki abinki, gyatumarki ma abinki da abinki ta ganki ta sa ruwan ɗumi ta wanke miki shi tas ta ce Allah ya bada sa'a. Sannan ina da manyan mutanen da zan haɗa ki da su ki iskanci mai lasisin, don ni wallahi na tsani in ga ana ƙananun iskanci, ko ki ga mace ta je tana harkar daduro. Yo me dadiro zai maki in banda ya gama lalata maki ɗan abun duniyar ya ɗauke 'yar, to a kul ina taɓa ki 'yan nan. Kairat Lumansi, ko za ki nuna mata ɗakinta, sannan na ga jikinku zai zo ɗaya da ita, gobe za ku shiga kasuwa ki harhaɗo mata mayukan bilicin, don wannan ƙanzon talaucin dole sai ya furfuta, sannan zan fara aikata ga manyan a kai. Sai kuma ku je ku sayo kaya ku biya ku kai wa na Abba ɗinki, sannan kar ya yadda ya mata ɗinkin matan malam na dai faɗa muku. Da to kawai ta bi ta nan ta ce ma Sailuba da ta ɗauko kayanta su tafi. Dakatar da su Hajiya ta ce a kai bola, ai ita da wannan kaya sun yi hannun riga, ba dai a gidanta ba. Sailuba babu baki sai ido kawai take bin wannan mata da shi. Gaba ɗaya jikin matar ya yi fari, amma kina mata kallo ɗaya za ki gano zallar bilicin ɗin da ta yi har ya ƙona mata gefen fuska. Satin Sailuba 2 a gidan, in ka kalle ta sau ɗaya ba za ka so ƙarawa ba, amma ga mutumin kirki, ga mutumin bariki kuwa kyau za ta masa, don kuwa gyara take ji ba na wasa ba wajen Ladi a ji daɗi. Kankace mai alhazawa sun ma Sailuba ca a kai, kowa rububinta yake dan wani irin ƙyalli da take na ɗaukar ido, ga kuma ita ce ƙaramar yarinya a cikin kaf karuwan gidan. Ladi a ji daɗi to Sailuba an yi gaba, sai dai mu ce Allah ya sa ki yi bariki mai riba, ba wai na alalan gero ba. A ɓangaren Khadija ma bata sauya zani ba, ita da barandami ita ma sai da daɗa cika kawai take, tana ƙyalli na hutu da jin daɗi saboda ba ƙaramin kuɗi suke tatsa wajen barandami ba. Ringin ɗin wayarta ne ya tada ta daga baccin da take, ta ɗauka tana faɗin hello baby, bacci kike wai baby? Ai ko tashi zaki ki shirya za mu anguwa, sannan zan biya na kai ki wajen koyon mota a koya maki, bai kamata kina zama baki iya mota ba, amma zaki raka ni gidan guggota ki gaida ta. Jin maganar mota ta yi wani tsalle ta dire, a take mamanta ta tafo ɗakin tana faɗin ke lafiya? Zayyane mata ta nan take ta karkace tana zabga guda a yiririririi. Mama, amma fa ya ce zan raka sa gidan guggonsa wai ta ganni. Ai babu komi Hadiza, ki shirya ki sa kayan mutunci ki je, ai gwara a san ki tun yanzu wallahi. Ina matuƙar alfahari da haihuwarki yan nan. Suka tafa suka kashe tare da kamar ƙawayen juna. A hanzarce ta tashi ta je maƙotansu wajen Aisha mai ƙunshi, nan aka rangaɗa mata lalli ja da baƙi. Dawowa gida ta ta ɗauki kayanta ta je shagon Ciyoma, a nan ta shirya aka yi mata make up tare da ɗaurin zamani ta biya ta dawo gida. Ko minti 10 ba ta yi da dawowa ba Barandami ya kira ta yana hanya.
Cike da yauƙi take amsa masa, maganar tata gaba ɗaya ta gama tafiya da hankalinsa. Allah Allah yake ya ɗauke ta ya je ko ya samu ya kashe ƙishirwar da ta dame sa wata da watanni. Sosai yake ganin ƙoƙarinsa, don kuwa bai taɓa renon yarinya haka ba, sai dai kawai ya bayyana maki buƙatarsa gare ki, ki basa ya baki, amma haka nan yana ta wahal da kansa akan yarinya ƙarama da baya tunanin aurenta ko nan kusa. Da wannan tunanin ya ƙaraso har ƙofar gidansu, ya ɗaga waya yana shaida mata ta fito ya zo. A hankali ta ɗau jakarta ta takalmi mai mugun tsini, tun da take bata taɓa sa takalmi kalar wannan ba. Tana tafe tana turguɗewa, amma na ji irin nata ta ce ta ji ta gani. Tunda ta fito ya kafe ta da ido don ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin riga da skirt, ya zauna das a ɗan ass ɗinta da 'yan madaidaitan boobs, ya zauna cikin breast cup ɗinta, ya gyalenta a kafaɗa ɗaya, tana tafe tana yauƙi. "Ya salam," abin da kawai ya faɗa kenan, idanuwansa ya zuba mata a daidai badaidan bakinta da suka ji make-up ɗin zamani. Ta haɗu ba ƙarya. Ta tafi tinkis-tinkis, ta buɗe murfin motar ta shiga, sannan ta ɗaga idonta, karaf suka haɗa ido da mamanta, ashe tana biye da ita tana yaba kyau ɗin da 'yar tata ta yi yau kamar ba daga jikinta ta fito ba. Mama kenan, abin da kawai ta faɗa kenan, ta gyara zamanta cikin motar. Wani ƙamshi ne ya daki hancinta, ta lumshe ido tare da faɗin "Barka da zuwa." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda kuke jin yadda take kayawa da Sailuba wadda ta shiga duniya, sannan kuma ga Khadija ita ma yanda Barandami yake sake-saken maida mata martani na cikar iskancinsa a bariki. Muna godiya sosai, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kasance. Sannan muna ƙara jawo hankalinku matasa akan ku kiyaye haƙƙoƙin Allah akan ku, sannan ku kula da rayuwar 'ya'yanku, sannan ku sani bariki abin banza ce. Daga ranar da ta sake ka maka saki uku, zaka koma ga Allah kuma zaka ga abin da ka shuka. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi haƙuri da wannan fejin da ya samu. Ku kasance tare da mu a gobe don jin yadda za ta kasance, me zai faru tsakanin Khadija da Barandami, shin ya Sailuba za ta kasance da rayuwarta a bariki. Muna godiya sosai.